Shatima Rijiya, kasancewarka sakataren jam'iyyar PDP a jihar Zamfara.
Na'am.
Menene ya faru a jihar? Mun ji labarin tsohon gwamna Abdulaziz Yari da Sanata Kabiru Marafa sun dawo jam'iyyar ku. Ina hakikanin gaskiyar labarin nan?
To su alhamdulillahi, wannan gaskiya yau officially party mun waɗi. Ita uwar jam'iyyar PDP a Najeriya baki ɗaya ta yi waiver nasu na mutum 60, saboda akwai waɗanda za su tsaya takara daga cikin waiver ɗin. Za su tsaya takara daban-daban cikin jam'iyyar PDP, shine PDP ta ba mutum 60 dama su zo su yi waiver don su samu takara ta 2023, 2023. To a yau ne muka sanar da abin da umarni na uwar jam'iyya ta ƙasa, sai officially wanda za a ce za a yi biki nan gaba da bayan sallah, za a faɗi cewa ga ranar da za a anshe su, a yi gagarumin an su su faɗi adadin su da yawan su. Amma muna nan za mu fara yi masu rijista wani ɗaya bayan ɗaya daga mazaɓun 147 na ƙananan hukumominmu 14. Don haka shigo su ne yau official sun shigo. Tabbaci ko mun tabbatar ma jam'iyya mun aishe su yadda suka ce a aishe su, kuma alhamdulillah mun aishe su.
Faruk Ahmad Gusau, ne aka ga hoton tsohon ɗan takara, ko in ce wanda ya lashe zaɓen jam'iyyar APC a 2019, wato Shehu Muktar Kogunan Gusau. Mun ga kamar an zana postarsa cewa yana son yin takarar gwamna a inuwar jam'iyyar PDP. Kun ga wannan?
To ai wannan, ai ka san ita jam'iyyar PDP ba ta hana wani takara, tana da ƙa'idoji wanda ita tana da misalai waɗanda take da dama ta ba kowa. Don haka an buɗe sai da fom. Yanzu ba ganin 'yan takarar shugaban ƙasa za su sun kai 10 sha wani abu. Haka da wuya ka samu jihar da ba takara ko ɗan takara 10 a wata jiha, ko ban ma taɓa samun kwastomomi masu son su tsaya takara fanni daban-daban tun daga State Assembly zuwa National Assembly, Senator da shugaban ƙasa da gwamnoni irin wannan 223 ɗin nan da za mu buga. Da yadda Allah akwai nasara, don za mu kai jam'iyyar nan da ake ce ma jam'iyyar tsintsiya, ƙungiya wadda ba ta da wani tasiri a Najeriya, ya Allah so za mu rusa ta.
Shatima Rijiya, ka sani fa cewa gwamnan ku na jihar Zamfara, Bello Matawallen Maradun, dan jam'iyyar PDP ne, ya san kan PDP nan, kuma kotu ta bashi nasara ƙarƙashin jam'iyyar ku ta PDP, amma ya jingina jam'iyyar yanzu ya shiga jam'iyyar APC. Shin ya za ku yi ku iya karawa da mutumin da ya riga ya san sirrin komai?
Ai ba sirrinmu ba ne, rashin sanin Allah ne da yadda da sanin da yadda da Allah. Ai shi ba jaba zaɓe ya ci ba, kaddara ce ta riga fata. Kotu ce ta ba mu a matsayin mun yi na biyu da yawan ƙuri'a, aka ce mu muka aishi gwamnati. Maimakon ya gode ma Allah sai koma inda yaka ganin Allah bai iya ba, can yake iya gari shi zai iya da kai ne. Da haka wannan mu babban nasara ce, tunda ya yi rantsuwa, ya yi alkawari kafin mu tsaye da shi takara, mun tsaye da shi takara, ya rantsuwa ce shi ba zai ci amana 'ya'yan jam'iyyar PDP ba, kuma in ya ci amana su Allah kada ya bashi abin da yake so. Kaga wannan addu'a ce babba wadda muke jira in Allah so da an shiga zaɓe 20 aka yi zaɓe mai zuwa February, in Allah ya so za ka ga mun kai shi ƙasa.
A watakila ba wai yana nufin kar Allah ya bashi abin da yake so kar ya zama gwamna ba ne. Ba mamaki akwai abin da yake nufi
duk abin da yake so, duk abin da yake so ai yayi kirari, duk abin da yake so duniya da lahira kada Allah bashi in ya zalunci jam'iyyar PDP, kuma zaluncin ga tabbata. To kaga dan wannan abu ya faru, kaga kada ka damu da cewa wai yana da nasara. Mu babban nasara ce wannan addu'a, amma ita ce za ta rushe shi.
Shatima Rijiya, kun ɗauka cewa Bello Matawalle ya zalunci jam'iyyar PDP ne?
A ya zalunce mu saboda tsintuwa ce. Dama mun ce tsintattan mage ba ta mage. Don shi alƙawari yake bai cikawa. Dama haka yake. Al'ada shi ce. To don haka dan ya yi alƙawari bai cika ba, kuma Allah na nan Najeriya shi madakata.
Zantawa ta musamman da sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Faruk Ahmed Gusau, Shatima Rijiya. Shatima, mun gode ƙwarai.
To na gode.
Assalamu alaikum.